Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Maryam tana kuka Anty Nafi na yi, ta ce, "Maryam, ga wannan Ƙur'anin, in ji abbanki. Shi ne jagoranki a gidan mijinki, shi ne hasken da zai kore miki kowane irin duhu, kuma ya ƙara miki haske a kan haske. Ƙur'ani shi ne tarbiyyar da za ki yi aikinta a rayuwar aurenki. Allah ya ba ku zaman lafiya, ki zauna da kowa lafiya." Maryam ta ƙanƙame ta tana kuka, da ƙyar babar Lafiya ta janye Nafi aka dinga ba su haƙuri, don kowa zai yi rashin kasancewarsu tare. Haka ƙawaye da dangin Maryam suka bar aljannar duniyarta suna jinjina girman baiwar da Allah ya wa rayuwarta ya kawo ta wannan makeken gida, wanda suka saka masa aljannar duniya. Ƙauyanci dai an yi shi, sai dai an samu na ba da labari. Don fa babu a house. Bayan watsewar kowa, Samir da Abdal sai Lukman da ya saura cikin abokan aikin shi suka je ɓangaren Gwaggo suka raka shi mata sallama. Ta raka su gurin Dad suka haɗu suka musu nasiha mai ratsa jiki. Jikinsu a mace suka bar gurinsu. Za su rako shi gidan shi, a harabar gidan ya dakatar da su ya ce su koma kawai, baya son wasu dogayen maganganu. Shegen, wato ba ka son dogayen maganganu. Haƙiƙa ban ga laifinka ba, amarya haka 'yar shila. Suka haɗa idanu da Abdal, ya karanto damuwa ƙarara a idanun Samir. Shi kanshi damuwar ne a ranshi, ya yi yaƙe ya ce, "Kai Lukman, baka lura ba ne? Ai angon ba lafiya ne da shi ba, kansa ke ciwo, don Allah ka bar damun shi. Ka san fa halin mutumin." Subhanallahi. Ai kuwa ciwo ya maka shigar garaje, to Allah dai ya sawwaƙe, ango ango. Ya yi wata dariyar shaƙiyanci, Samir ya wuce su kawai ya nufi ƙofar shiga falon. Abdal ya yi saurin bin sa ya tare shi, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Be a man mana, my friend. Babu abin da zai faru, ka cire komai a ranka. Ka yi barcinka ko za ka samu relief. Kar ka manta ka yi addu'a idan za ka kwanta. Gyaɗa masa kai kawai ya iya yi, ya miƙa masa ledojin hannunsa ya bubbuga kafaɗar shi, sannan ya janye. Gurin Lukman ya koma suka fice daga gidan suna taɓa hira a hankali. Samir ya nufi gidan gadan-gadan. Yana isowa ya ga ƙofar ta ja baya kamar wani daga ciki zai fito. Ya saurara sai bai ga kowa ya fito ba, sai kawai ya shiga abin shi. Yana shiga ya maida key ya ƙulle ƙofar falon ya wuce ciki. A ƙasa ya jibge ledojin da ya shigo da su ya shige bathroom da ke bedroom ɗin shi da nufin watsa ruwa. Tsawon awa ya ɗauka a cikin kwarmin wankan yana ta tunanin rayuwarsa ta baya da irin abin da rayuwarsa ta gaba za ta zo da shi. Da ƙyar ya samu ya yi wankan, ya ɗauro alwala ya fito. Haka kawai yau na farko a rayuwarsa ya ji yana so ya yi nafila. Ya ɗauko sallayarsa ya shimfiɗa ya tayar da sallah. Bayan ya idar, kasa buɗe baki ya yi domin yin addu'a, bai ma san me zai ce ba dangane da damuwarsa. Ya daɗe a haka sannan ya share ƙwallar da ta zubo masa a hankali ya ce, "Astagfirullah." Daga nan sai ya jingina da gadonsa ya yi shiru yana maganganu da zuciyarsa. Yana buɗe wa Ubangiji zuciyarsa da ƙoƙon barar shi. Amma bakinsa ya kasa furta komai, bai san lokacin da ya ɗauka ba a haka. Ya tashi ya ninke abin sallar don barci ya fara kama idanunsa. Ya je zai ajiye sallayar idanunsa suka kai kan ledojin da ya shigo da su, duk an bubbuɗe. An fito da abubuwan ciki, ga shi nan alamun an ci, har drinks da ya shigo da su kala-kala. Babu wanda ba a buɗe ba. Ya girgiza kai a ransa yana jinjina rawar kai da ƙarfin halin Maryam. Don ya tabbatar ita ce da wannan aikin saboda tsiwarta da ya sani. To idan ba ita ba ma to waye, tunda su biyu ne a gidan? Kashe wuta kawai ya yi ya kwanta, a ransa yana cewa, ba zan iya fitinar ki ba. Turƙa shi. A ɓangaren Maryam, tun bayan fitar 'yar rakiyarta ta ƙudundune a cikin mayafinta, wani irin sanyi take ji yana ratsa ta. Ta kasa jure sanyi saboda yadda yake ƙara tsananta a gare ta kamar wacce take kwance a dausayin ƙanƙara. Zumbur ta miƙe haƙoranta suna karkarwa ta shige toilet da nufin yin wanka da ruwan zafi ko za ta ji sassauci. Maryam tana da matuƙar ƙoƙarin kiyaye azkar a kowane hali, don haka ta shiga da addu'a a bakinta. Sai shiɗar sanyi take yi, ruwan zafin ta haɗa ta shiga ciki da bismillah ta kwanta tana jin daɗi sosai a jikinta. Hakan ya sa ta rintse idanunta.
Tsawon lokaci tana a haka sannan ta tsiyayar da wannan, ta sake tara wani mai ɗumin, ta yi wanka ta fito tare da jan towel da ta gani sabo fil ta ɗaura. Bata damu da fitowa hakan ba don ta san cewa babu wanda zai shigo mata ɗaki a wannan lokacin, balle ta ji kunyar shi. Tana fitowa daga toilet ɗin da addu'a sai ta ji ƙarar ƙofar bedroom ɗin nata. Da sauri ta maida idanunta bakin ƙofar tana zaro idanu. Dan a tunaninta Samir ne ya shigo zai ganta daga ita sai towel. Duk da rufe ƙofar aka yi, amma ana iya hango waje ta ‘yar kafar da bata gama rufuwa ba. Alamu sun nuna ficewa aka yi daga ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi. Ta yi saurin zuwa ta ƙarasa rufe ƙofar, ta maida key, ta dawo ta zauna a bakin gado tana cewa, "Ɗan rainin hankali, ko me ya zo min a ɗaki a daren nan oho." Banɗakin ta yi da kallo, duk da irin dukiyar da aka narkar a gidan ba su burge Maryam ba, saboda rashin dace da abokin rayuwa. Ta yi shiru tana tunani, sai ta yi murmushi a fili ta ce, "Allah sarki Amir. Ka fi ɗan uwanka kyawawan halaye, na tabbata da a ce da kai na dace, da na samu farin ciki ko da baka so aka aura maka ni ba. Ban san me nake ji ba, amma ina kewarka Amir." Ita da kanta kuma ta ga rashin dacewar hakan, ta yi saurin cewa, "Astagfirullah." Ta rintse idanu, minti 2 ta ɗauka a haka. Sannan ta janyo Alƙur'ani mai girma ta buɗe. Ta fara karantawa a hankali cikin muryarta da take kwaikwayon Gamidi. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a haka ba har barci ya fara ɗaukar ta saboda gajiyar da ta yi, sai ta kishingiɗa a jikin filon tana ci gaba da karatunta. Bata san lokacin da barci ɓarawo ya wuce da ita ba, a haka ta yi barcin rungume da Ƙur'ani. Misalin ƙarfe 3 na dare Samir ya farka a firgice tare da ƙwalawa Maryam kira, duk ilahirin gidan sai da ya amsa. Sharkaf ya haɗa zufa, duk da ba zafi ake yi ba, saura ƙiris ya faɗi saboda gaggawar hantsulowa da ya yi daga gado. Ya fice da gudu ya nufi ɓangaren Maryam. Bai san a wane ɗaki ta kwanta ba, kuma ɗakuna a jere har uku. Danna kai ya yi cikin na farko, bai ga alamar an shige shi ba ma, ya fice da gaggawa. Ya daki ƙofar ɗakin da ke gaba da shi, nan ma wayan babu kowa. A hargitse ya fito zai nufi na ƙarshen, ya ji kamar takun takalma a bayansa, da sauri ya waiga amma bai ga kowa ba. Da hannu ya daki ƙofar ƙarshe wadda ya tabbatar a nan take. Ya ji ta gam a ƙulle, ya dinga jijjiga ta yana kiran sunanta da ƙarfi. Cikin barci Maryam ta ji kiran da ake mata a hargitse alamar ba lafiya. A razane ta farka, ta tashi tana kasa kunne don ta ji wa ke kiranta. Muryar Samir bai ɓoye mata ba, duk da a cikin tashin hankali yake kira. Kasa amsawa ta tana tunanin dalilin da ya sa yake mata wannan kiran. Gaban ƙirjinta ne ya yanke ya faɗi jin yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ita ma ta mutu." Ta ma mance irin yanayin da take ciki saboda tashin hankali, durowa ta yi daga gadon ta isa bakin ƙofar ta buɗe ta. Jikinta yana rawa, haka nan bakinta, ta ce, "Wace ce ta mutu, Samir?" Jin muryarta da buɗewar ƙofar ya zo masa a lokaci guda, idanunsa suka ɗauru a kan junansu. Ta karanci mummunan tashin hankali a kan fuskarsa da matsanancin tsoro, kamar yadda shi ma ya hango hakan a fuskarta. Bai yi la'akari da wace irin sutura ce a jikin shi ba balle nata. Ya tusa kansa ɗakin ya riƙo hannunta yana cewa, "Maryam." Bata amsa ba, ta sake cewa, "Samir, ka faɗa min wace ce ta mutu." Ya rasa me zai ce mata, ya haɗiyi yawu da ƙyar ya ce, "I'm very sorry, baki ga komai a nan ba ko? Ni ban ga komai ba, me ke faruwa? Ko dai wani ya rasu a gidanmu ne?" A'a, ba komai, ina zuwa. Ya wuce ta ya shige cikin banɗakin ta ya dudduba ko'ina, ya fito ya dudduba lungu da saƙo na ɗakin, bai ga komai ba, balle alamun mutum. Ya zo ya tsaya a inda ya ganta cikin mafarkinsa kwance cikin jini. Ya tsira wa gurin idanu, bai ga komai ba. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke. Maryam da take biye da shi cikin tsoro ta yi magana. "Ban ji ka ce min komai ba fa, mene ne?" A hankali ya ce, "Kar ki damu, ki kwanta kawai, amma ki tabbatar ba ki buɗe wa kowa ƙofar ki ba har sai gari ya waye, ba na yau ba kaɗai. Tsawon zaman ki a nan gidan, please kar ki buɗe wa kowa ƙofa bayan kin kwanta. Mu je ki kulle ƙofar ki." Cikin tsiwa ta ce, "Ka san yadda ka firgita ni kuwa? Daman babu wanda ya mutu ka zo ka tsorata ni." Kasa magana ya yi sai binta da ya yi da idanu, sai a lokacin ya lura da yanayin da take ciki. Ɗaure da towel iya gwiwa, ya bi ta da kallo daga sama har ƙasa. Ba tare da ya ce komai ba ya juya zai fita, ta bi bayan shi da harara, sai a lokacin ita ma ta lura da kayan da yake jikin Samir. Singlet ce fara ƙwal da farin gajeren wando a jikin shi, da sauri ta dawo da kallonta jikinta. Dan ta tuno da cewar towel ne fa a jikinta.
Bata san lokacin da ta ƙwala ƙara ba, ta ja da baya ta faɗi a kan gadon tana janyo zanin gadon za ta rufe jikinta. A sukwane ya juyo ya nufe ta tare da haurawa gadon yana kiran sunanta. Cikin ɗaga murya take ce masa ya fita. "Mene ne?" Ya faɗa tare da ƙoƙarin janye zanin gadon. Ta ƙwalla ƙara tana cewa, "Ka fita na ce." Shi kam Samir ruɗewa ya yi, don ba abu mai kyau ya gani a cikin mafarkin shi ba. Da haka kamar zai yi kuka ya janyo ta gaba ɗaya jikinsa yana cewa, "Wai mene ne, Maryam?" Yana matuƙar tsoron abin da zai sami yarinyar a dalilin shi. Wani irin tashin hankali ne ya shiga zuciyar Maryam ganin ta a jikin Samir. A wannan yanayin tana kallon sa a tsorace take ƙoƙarin magana suka ji wata muguwar guguwa. Wata muguwar guguwa ya bubbuga ko'ina na gidan tamkar hadari ne ya haɗu yake shirin narkewa. Labulen windon bedroom na Maryam ya fara firewa yana kaɗuwa da matsanancin iskar wannan guguwa. Tsabar ƙarfin da take tattare da wannan guguwar har su da suke cure guri guda sai da ta fara hurewa da mugun ƙarfi. Gashin Maryam da aka gyara yana kaɗawa a fuskokinsu gaba ɗaya. Kafin ƙiftawar idanu guguwar ta ɗauke su da zanin gadon da suke tukuikuye da shi ta watsar a ƙasa. Maryam ta yi gefe, Samir ya yi wani gefen. Tuni Maryam ta nemi tsoron Samir da kunyar ganinta da ya yi da towel ta rasa. Bala'in tsoron iskar da ta kaɗo su ƙasa ya shige ta don sun yi matuƙar buguwa. Samir ya bugu da kanshi yayin da Maryam ta bugu da bayanta. Duk tsananin zafin da Samir ya ji, hakan bai hana shi kiran Maryam ba don baya son wani abu ya same ta a silar shi, balle asirinsa na baya ya tono. Duk da tsanar da yake mata, amma ranta ba abu ne mai sauƙi ya salwantar ba duk da niyyarsa ta azabtar da ita. "Maryam," ya faɗa cikin magagin buguwar da ya yi, ita kuwa a tsorace ta tuno addu'ar guguwa. Ta fara karantowa, tana rufe baki ta ji guguwar tana lafawa a hankali har dai guri ya yi tsit kamar ba a yi guguwar ba. Duk tsananin zafin buguwar da ta yi, amma hakan bai hana ta gaggawar janyo mayafinta da yake kusa da ita ba. Ta duƙunƙune a ciki. Samir ya buɗe idanun shi a kanta. Wani irin tausayi ya ji a ransa, sam bai taɓa tausayin mace ba, don bai ɗauke ta a bakin komai ba face abar nishaɗinsa. Da ƙyar ya tashi ya fara jan ƙafar shi ya nufi window ya rufe su gaba ɗaya ya dawo gurinta a hankali ya ce, "Ki tashi ki kulle ƙofar." Daga faɗin haka ya fice daga ɗakin yana jin tsananin zafi a kansa. Sai da ta tabbatar ya fita sannan ta tashi ta rufe ƙofar da bismillah ta dawo ta zauna a bakin gado. Tana tunanin abin da ya faru. Ta ja guntun tsaki ta ce, "Munafiki ya wani ƙanƙame ni. Kowane gulmar ya kawo shi ɗakina oho." Ta yi shiru tana tuno da ƙarfin guguwar da ba ta taɓa ganin irinta ba. A ranta ta ce, "Wace irin guguwa ce wannan har ɗaki? Gaskiya yau da da rana ne da ta tashi da mutane sama kamar tsuntsaye." Ta faɗa tana zantuttukan zuci sannan ta kwanta barci ya sake kwashe ta. Ba su farka da wuri ba gaba ɗayansu, Maryam dai tun bayan sallar da ta yi da asuba ta koma barci. Samir kuwa ko sallar ma bai tashi ba sai ƙarfe 8 ya tashi ya sallar. Ya sake komawa barci. Shi ne ba su tashi ba sai ƙarfe 11 na rana don kusan a tare suka tashi. Kafin 12 har sun fito falon da zai haɗa su. Lokacin da Maryam ta fito ta same shi da Abdul zaune a falon suna tattauna maganar da bata san ta mece ce ba. Abdul yana ganin ta ya washe fuska ya ce, "Ran amaryarmu da ya daɗe, an fito?" Ta saki murmushi ta ce, "I, ya Abdul, barka da safiya." Ya yi ‘yar dariya, ya ji daɗin girmama shi da ta yi, ya ce, "A gurinku amare ake safiya. Amma mu irinmu yanzu ai har an wuni, ranki ya daɗe. Kin ga yanzun nake cewa angonki ya je ya taso ki mu gaisa sai ga ki." Ta kalli Samir da fuskarsa take haɗe ta shagwaɓe murya ta ce, "Habibi, shi ne ka min wayo ka tashi ba ka tashe ni ba." Da ya so share ta, ko me ya tuno kuma oho. Ya yi saurin kallon ta fuskar nan a tamke ya ce, "Akwai abin da ke damun ki?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, me ka gani Habibi?" Wani fitinannen kallo ya mata. Da ta san yadda ya tsani wannan Habibin da take kiran shi da ta daina faɗa. Abdul da ya fahimci tsiyar da Samir yake son yi sai ya yi saurin cewa, "Yauwa Maryam, please mana ki ban wayar Samir, akwai lambar da zai bani. Kin san shi da sarauta, cewa ya yi ba zai tashi ba." Dam ƙirjinta ya buga amma ta waske ta ce, "Ba ka da matsala, yanzun zan ɗauko maka." Wayar da bata san a duniyar ma da za ta same ta ba ta tashi tana kallon idanun Samir da suke kanta ɗauke da bala'i a cikinsu.
Haka kawai ya ji baya so ta shigar masa ɗaki, bai san me yasa ba. Ta bar gurin cikin natsattsen tafiya yayin da idanunsu ya bi ta har ta haura sama ta ɓace wa kallonsu. Gaskiyar magana Abdal, ba zan iya da wannan auren ba. Dole zan kunce shi domin in sama wa kaina mafita. Da gaske ake za a iya kashe yarinyar nan, ni na san me na gani a jiya. Ba na son ta, ba yana nufin zan bari ta rasa ranta a banza ba ne. Alhakin zai taru ya min yawa, abu kamar iska. Kai ka ga guguwar da ta taɓa shiga har ɗaki ta. Gaba ɗayansu suka tashi a razane saboda ƙarar Maryam da suka jiyo. Daga Samir har Abdal zubawa suka yi a guje zuwa saman. Ba tare da Abdal ya yi tunanin cewa sirrinsu ne saman ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.